Halin da kusan arewacin Najeriya ke ciki kenan, musamman arewa maso yammacin Najeriya, jihohin Zamfara, Sokoto, Kebbi da ma Neja sun fuskanci mamakon ruwan sama a 'yan kwanakin nan, wanda wannan ambaliyar ruwa ta sa wurare da yawa sun datse. Kai hatta a birnin Kano an samu wannan matsalar, a inda hanyar Kano zuwa Maiduguri ta datse. Dibi wannan bawan Allah yadda yake bayanin yadda waɗannan ruwa suka ci ƙarfinsa, shi da fasinjojin da ke cikin wannan motar, da kyar suka samu suka tsira da rayuwarsu. Bari in ba ku da shi domin ya muku bayani filla-filla dangane da yadda wannan abu ya faru da shi. Muna fatar Allah ya kare mu daga wannan ambaliyar ruwa, ya kare gidajenmu da gidajen 'yan uwa baki ɗaya. Idan yau ka fara kallon wannan tasha tamu ta Mai Biredi, ka yi subscribing na wannan channel, ka yi share, ka kuma danna ƙararrawa, domin da zaran mun ɗora shirye-shirye za a sanar maka. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine Usman mai wannan motan. So a cikin wannan motan ya baro kasuwa yana zuwa a Gumsuri. Za mu zo kanka. So malam, muna so ka faɗa mana sunanka da kuma abin da ya faru.
To, ni ne Alhaji Usman Dambuwa. Ina dawowa mun wuce Girgin dai haka ne ruwan ne mun zo mun wuce. A nan ne muka zo muka wuce. Ruwan ne gaba ɗaya ya zo ya ɗauke ni gaba ɗaya, na yi mutum 12 ne a ciki. Ya tafi da mu. Da kyar muka ƙwace kanmu muka fita, Allah ya taimake mu.
To a cikin, malam, a cikin motar nan babu wanda ya ji rauni ko?
Ba ko mutane gari suka zo suka faɗi suka ciccire mu, suka ajiye mu a gefe.
Ok, to yanzu wane kira kake wa gwamnati akan?
Gwamnati ba dole ya duba da don ya taimaka da abu ne ya gyara ko kwalbati ko kuwa wani samu ya taimaka mana ne, tunda mu gwamnati shine namu.
Ok, to wane irin a yanzu haka wane irin gudunmuwa kake nema a yanzu haka, tun da gashi motar ka tana ruwa?
Ni ina Ina neman a mutanen gari taimaka su ture mu moto na a cikin.
Ta lime. Ok, to in Allah ya yarda za mu tura bidiyo ɗin nan zuwa inda ya dace, kuma muna roƙon duk wayar da suka kalli wannan bidiyon su yi ƙoƙari su tura ga inda ya dace saboda a taimakawa mutanen wannan ƙauyen. Wannan ruwa ne wanda ya zo ya mamaye Gumsuri, cikin Gumsuri. Yanzu haka idan ka duba, mutane suna bin tsakiyar kwalta suna wucewa, ga gidajensu, ga kasuwansu, ga gidajen nan, ga rumfunansu na kasuwa, duk kusan ya ruwan ya wasu ya rurrusa ya tafi da su. So a yanzu haka Gumsuri tana neman taimakon gaggawa ga wadda Allah ya taimaka. Suna buƙatan addu'a, suna buƙatan taimakon ku ƙwarai da gaske. So da Allah muna roƙon al'umma da su taimaka, a taimaka, a taimaka. Gumsuri tana cikin matsala. So ga motan ya Usman, sananne ne shi a Damboa, Usman Katalabrari. So da Allah muna neman addu'anku kuma muna neman taimakonku. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun ga yadda mutane suke zuwa suna bin tsakiyar kwalta suna jan motocin nasu. So wannan shine abin da ya faru. So muna addu'a Allah ya bamu damuna mai albarka, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta ci. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.